Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da kasancewa da ku a shirinmu na yau Talata ta biyu a shekara ta 2024, da fatar an wayi gari lafiya. Alheri Grace Abdu ce tare da Sarfilu Hashim Gume da sauran abokan aiki ke farin cikin kasancewa tare da ku. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga Sarfilu da kanun labarai.
Wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon jiya Litinin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce shugabannin yankin Gabas ta Tsakiya sun ƙudiri aniyar daƙile yaduwar rikicin Gaza. Daga nan za a ji cewa kotun kolin Pakistan ta ɗage haramcin ta ƙaƙaba wasu 'yan siyasa da aka yanke hukuncin haramta musu tsaya kowace takara a ƙasar.
To yayin da a nan ake batun kotun kolin a Najeriya, 'yan Najeriya na dakon hukuncin kotun koli akan waɗansu zaɓukan gwamnonin Najeriya da galibi suka shafi jam'iyyun adawa da gwamnatin Najeriya ta ce shure-shure ba ta hana mutuwa.
Soki burutsu ne irin na waɗanda suka rasa mulki magagin haɗuwar zaɓe, a shi ne yasa suke ta irin wannan yarfan da bargada balle na da ya rasa tudun dafawa.
To sai dai jam'iyyun hamayya na ganin jam'iyya mai mulki tana ƙoƙarin ƙwace jihohin da 'yan adawa ke mulki ne domin neman ta ci karanta ba babbaka.
Jam'iyyar APC ta ji tsoron cewa in ta bari aka yi wani gagarumin canji, to kamar ta yi wa kanta tsakiyar da ba ruwa ne.
Sai kuma shirin Tsaka Mai Wuya wanda zai ɗora a kan fafatawa da aka faro makon jiya kan siyasar ƙasar Kamaru. Amma kafin mu kai ga waɗannan duka, ga Sarfilu da halin da duniya ta wayi gari.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga labaran duniya. Wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon jiya Litinin. Alama ta baya bayanan da ke nuna yiwuwar barkewar rikici a Gabas ta Tsakiya. Wani jami'in tsaron ƙasar Lebanon ya ce harin da aka kai kan wata mota ya kashe wani kwamandan rundunar Hezbollah da ke aiki kan iyakar ƙasar da Isra'ila. Hezbollah ta bayyana kwamandan a matsayin Wissam Al-Tawil, inda wani jami'in tsaro ya ce yana gaba-gaba wajen tafiyar da ayyukan Hezbollah a kudancin ƙasar. Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari kan Hezbollah a ranar Litinin, amma bata ce komai ba kan mutuwar Tawil. Tawil shine babban jigo na ƙungiyar Hezbollah da aka kashe tun bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba da ya haifar da yaƙin Gaza, da kuma faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah wanda ya ƙara kamari tun bayan wani harin da aka danganta da Isra'ila ta kashe wani babban shugaban Hamas a Beirut a ƙarshen mako. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce shugabannin yankin Gabas Tsakiya sun ƙudiri aniyar daƙile yaɗuwar rikicin Gaza, kuma akwai kyakkyawar fahimta kan buƙatar samar da maslahar siyasa ga Falasɗinawa. Blinken ya shaida manema labarai a filin tashi da saukar jiragen sama na Al'ula da ke Saudiya cewa ya kamata yankin yammacin kogin Jordan da Gaza su kasance ƙarƙashin jagorancin Falasɗinawa. Makomai yankin na buƙatar haɗin kai ba rabuwa ba kuma ba rikici ba, in ji Blinken. Ya ƙara da cewa domin haka ta faru, suna buƙatar ganin an kafa ƙasar Falasɗini mai cin gashin kanta. A wata sanarwa da safiyar wato da ya fitar bayan tattaunawa da Blinken, Yariman Saudiya mai jiran gado Muhammad bin Salman ya jaddada muhimmancin ɗaukar wato dakatar da ayyukan soja a zirin Gaza da kuma buƙatar samar da yanayin maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kanani ya bayyana cewa Iran na fatan warware matsalolin da ke hana musulman Iran zuwa aikin umra a ƙasar Saudiya nan ba da jimawa ba. Tun da farko Iran ta sanar da cewa ranar 19 ga watan Disamba ne mahajjata na farko za su tafi umara bayan wata yarjejeniya tsakanin Tehran da Riyadh na ba da damar gudanar da aikin hajjin bayan shafa shekaru 8. Sai dai kuma an soke wannan jirgi da sauran jiragen saboda gazawar Riyadh wajen bayar da izini don shiga filayen jirgin saman na Saudiya, kamar yadda Hassim Qurbani mai magana da yawon Iran Air ya shaida wa gidan talabijin na ƙasar.
To kada yi nisa, nan gaba kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu yaye kallaban rahotannin namu a jamhuriyar Nijar.
Inda kotun hukunta laifukan soja ta birnin Yamai ta sallami Salim Bazoum, ɗan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, a zamanta na jiya Litinin bayan shafa watanni sama da 5 yana tsare a fada shugaban ƙasa inda iyayensa ke tsare. Kamar yadda za ku ja wannan rahoton da wakilinmu Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana.
Sanarwar da aka saki a kafafen sada zumunta da goshin magaribar Litinin 8 ga watan Janairun 2024, wace babban akawun kotun hukunta laifukan soja Chef D'Escadron Mumuni Abdullahi ya saka hannu kanta, na cewa kotun a zaman da ta yi ta yi wa Salim Bazoum sakin talala a bisa sharaɗin amsa kiran alkali mai bincike a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Dan shekaru 23 a duniya, Salim Bazoum ya zo babban hutun makaranta a daidai lokacin da sojojin CNSP suka yi juyin mulki. Mafari kenan aka tsare shi lokaci guda da mahaifansa a bisa zarginsa da haɗa kai wajen yi wa hukuma zagon ƙasa ko barazana wa hukuma, lamarin da ya sa aka shiga safa da marwa a tsakanin kotuna kafin a jiya Litinin a amincewa buƙatar bada belinsa. Abinda wani danginsa Shaib Muhammad ke bayyanawa a matsayin na farin ciki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Oti ta ba Salem Bazoum Muhammad sakin talala, babban abun murna ne. Magoya baya da masoya na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad su kama da addu'o'in da ake yi, insha Allahu nasara tana nan gaba. Muna da yaƙinin nan gaba kaɗan komi in Allah ya yarda zai daidaita a nan ƙasa mu ta Niger, insha Allah.
Lauyan iyalin shugaba Muhammad Bazoum, Metr Uld Mustapha, wanda bai so ya yi furici ba saboda dalilan ka'idar aiki, ya tabbatar da hukuncin kotun ta Tribunal Militaire. Sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar da iyalinsa na daga cikin sharuɗan da ƙungiyar ECOWAS ta gindayawa hukumomin mulkin soja kafin a cire wa ƙasar takunkumi. Haka kuma a zamanta na ranar 15 ga watan Disamba 2023, kotun sai da yawo ta umarci mahukuntan wannan ƙasa su sallami Muhammad Bazoum da iyalinsa, kamar yadda a nan cikin gida wasu ƙungiyoyi irin su FCR ke ta gwagwarmaya akan irin wannan buƙata. Dalili kenan shugabanta Sule Umaru ke fassara sakin Salim a matsayin wani ci gaba a yunkurin warware wannan dambarwa.
Idan ka ɗauka wata guda baya, abu ne wanda yake babu haka ɗin. Don haka muna ganin cewa da ci gaba ne, kuma falillahi alhamdu, sai mai fatan wannan soja su ci gaba da wato hanzari da neman sulhu da neman sake waɗannan bayan Allah da an ka kama, domin wannan ƙasa tamu ta samu sauƙi, a san hanyar da an ka bi na hidda wannan ƙasa cikin ƙangi.
Ƙasashen Togo da Saliyo sai da yawo ta ɗora wa nauyin shiga tsakani a rikicin siyasar ta Nijar. Saboda haka ba da belin Salim Bazoum Muhammad ke da wuya, ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya fice da shi zuwa ƙasarsa, a cewar wata majiya mai zaman kanta. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Su gaida Malam Sule Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ba shi da niyyar kora sakataren tsaro Lloyd Austin bayan da Austin ya ƙi bayyana cewa yana kwance a asibiti, kuma har yanzu bai bayyana abin da ya kwantar da shi ba, in ji fadar White House ranar Litinin. Kakakin Majalisar Tsaron Ƙasar John Kirby ya shaida manema labarai cewa babu wani shiri face sakatare Austin ya ci gaba da zama a bakin aikinsa. Austin, wanda ke ƙasa da Biden a jerin masu faɗa a jerin sojojin Amurka, an kwantar da shi a ranar sabuwar shekara, amma ciwon nashi ya samo asali ga abin da aka bayyana a matsayin wani aiki da aka yi masa ranar 22 ga watan Disamba. Sakataren yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro ta Pentagon, Manjo Janar Patrick Ryder, ya ce babu wani lokaci da tsaron ƙasa ya shiga cikin haɗari saboda jinyar da ta kwantar da Austin a asibiti. Duk da cewa ya miƙa ragamar aikinsa ga mataimakiyarsa Kathleen Hick a lokacin da yake kwance a asibitin. Shugabannin Majalisar Dattijan Amurka sun sanar da cimma yarjejeniya kan matakin kashe kuɗi na shekarar 2024, sai dai da sauran aiki da yawa da suka rage a yi idan 'yan majalisar sun yi shirin kaucewa rufe wasu manyan ayyukan sassan gwamnatin tarayya daga yanzu zuwa farkon watan Fabrairu. Babban abin da aikin zai fi mayar da hankali shine nemo hanyar da za ta gamsar da masu ra'ayin riƙau na majalisar da 'yan Republican ke jagoranta, wanda suka buƙaci a rage yawan kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa, wanda baya cikin yarjejeniyar kasafin kuɗi ta dala tiriliyan 1.66 da kakakin majalisar Mike Johnson ya kulla da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Chuck Schumer a ƙarshen mako.
Ba zai wadatar ba kawai amince da adadin kasafin kuɗin gwamnatin tarayya gaba ɗaya ba, dole ne 'yan majalisar su zartar da dokar da ta baiwa kowane ma'aikatu da hukumomin tarayya damar kashe kuɗaɗen.
To a gaida Sarfilu Hashim Gumel da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. So madalla, bari mu rufe taskar rahotannin namu a Najeriya, inda hankalin 'yan ƙasar ya karkata kan dakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar shari'ar zaɓen gwamnoni huɗu a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiyar Najeriya da masu kula da lamura ke gani zai zama zakarin gwajin dafi a tabbatar da tsarin demokuraɗiyya a ƙasar. Wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya ya yi nazarin batun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
In za a tuna, ɗan takarar APC a Kano Nasiru Gawuna ya samu nasara kan gwamna Abba Kabir Yusuf na NNPP a kotun ƙarar zaɓe da ta ɗaukaka ƙara, inda yanzu ake jiran hukuncin koli. A Zamfara, kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen gwamna Dauda Lawal da umurtar sake zaɓe a wasu ƙananan hukumi da tsohon gwamna Bello Matawalle, amma nan ma an ɗaukaka ƙara zuwa kolin. A Nasarawa kuma kotun ƙarar zaɓe ta soke zaɓen gwamna Abdullahi Sule da ba ɗan takarar PDP David Umbugadu nasara. Sai dai hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya dawo da gwamna Abdullahi Sule nasararsa, amma nan ma ɗaukaka ƙara zuwa kotun ta ƙarshe. Filato kuma kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen gwamna Caleb Mutfwang na PDP don gamsuwa da cewa jam'iyyarsa ba ta yi zaɓen fidda gwani yadda ya kamata ba, inda shi ma ya garzaya kolin. Kasancewar wannan ƙara zuwa yanzu ta fi shafar jihohin da 'yan adawa suka karɓe, ya jawo zargin APC da neman mai da Najeriya mai bin jam'iyya ɗaya da mai bawa shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Masari ya musanta.
Soki burutsu ne irin na waɗanda suka rasa mulki magagin haɗuwar zaɓe, shi ne yasa suke ta irin wannan yarfan da bargada balle na ma'anda ya rasa tudun dafawa. Akwai misalai da yawa, jihohi ko shari'u waɗanda suke an fara su daga mataki na farko, kotun farko da kotu ta biyu ta ɗauka ƙara, amma kuma aka zo kotun Allah ya ta warware abin da duk waɗannan kotunan biyu suka yi.
Kwamishinan labaru na Zamfara Manir Mu'azu Haidara ya ce ko ta kaya a koma zaɓe ne, PDP ba ta shakkar APC.
Ba mu da wani tsoro ko haufi. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa ga lokacin da yake so. Duk gwila ba zai kai su ga nasara ba. Idan ma kotu ta ga ta yanke hukunci cewa a zo a sake zaɓe a waɗannan ƙananan hukumomi uku da aka ayyana, ba mu da haufi. Mun san cewa al'umma jira ma suke yi, ƙuri'ar da suka zuba ma mai girma gwamna wancan lokaci yanzu ma za su linka.
Masanin kimiyyar siyasa Dr. Abubakar Kari ya ce babban burin akasarin 'yan siyasa a Najeriya shine makalewa kan mulki, kuma ko inuwar kowace jam'iyya ce. Dan yakan zama kowace jam'iyyar ta samu dama za ta so ta yi tasiri ko da hakan ya saba da muradun jama'a.
Su tsoronsu shine wannan tsari dai da muke bi tun daga 1999 na kacaniya da magudi, su ne suke so har yanzu a ci gaba. Jam'iyyar APC alal misali ta jin tsoron cewa in ta bari aka yi wani gagarumin canji, to kamar ta yi wa kanta tsakiyar da ba ruwa ne, wato kamar ta buɗe ƙofa ne ma 'yan adawa sai amfani da wannan tsari su kayar da ita. Ita ma jam'iyyar PDP an da take da ƙarfi ta riga ta saba da wannan abu. Su suna ganin cewa gara a ci gaba da wannan tsarin akan a kawo wannan canje-canje da ake.
Kararrakin nan da ake jiran sakamako na zama babban abun tattaunawa a jihohin da lamarin ya shafa, da hakan ma ya kai ga yin zanga-zanga a Kano da Nasarawa, haka nan da gangami a jihar Filato. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To kai ma alheri ya gaishe ka. Har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC, inda muke kawo watso muku shirye-shiryen nan kai tsaye. Kuna kuma iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma ga Aliyu Mustapha Sokoto da shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ƙasa yau ba dama mutum ya fito ya yi zanga-zanga saboda neman hakkinsa ko wani biyan buƙata, sai a kama shi a rufe sa. Kaga demokradiyya a nan yana nawa. Mun duba hukuman zaɓe, shugaban ƙasa shi ke zaɓe wanda suke zama a hukuman zaɓe, kuma idan sun hau su ba abin da suke tunawa illa kawai su ga cewa jam'iyyar shugaban ƙasa ta lashe zaɓe. Gwamnati tana sayan waɗansu 'yan adawa na ba su mukami a cikin gwamnati. Kagan aka zaɓi ɗaya daga cikinsu aka ba shi.
Ko minista ko director ko wani abu, sai ka ga yana bin bayan, yana goyon bayan abin da gwamnati ke faɗi kenan.
Babu dai abin da za mu ce sai dai mu sake gode ma shugaban ƙasa Paul Biya dangane da ci gaban tsarin demokradiyya a cikin ƙasar Kamaru.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Idan dai ba mutuwa ba ko kuma wani babban al'amari ya zo ya faru, Allah ne kaɗai zai hana shugaban Kamaru Paul Biya ya sake fitowa ya tsaya takara na neman wa'adi na takwas a zaɓen shekarar 2025, wato baɗi da zayan Allah ya kai mu. Duk da cewa ya share shekaru 42 yana mulkin Kamaru, kuma shekarunsu a duniya sun zarce 90. Mutanen Kamaru ba sa da wata tababa na cewa ba wani mutum da za a bar shi ya tsaya takarar shugaban kasa muddin Paul Biya yana shakar iska. Komai kuwa dacewar wannan mutumin din. Kai tun watan Mayun shekarar da ta gabata wasu manyan kusoshi na jam'iyyar da ke mulki ta Kamaru din CPDM suke ta ingiza Paul Biya da cewa ya ƙara ɗaura ɗamarar shirya wa takara in Allah ya kama shekara mai zuwa kuma yana raye ɗin. To ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da ake sa ran suna cusa mata wannan ra'ayi shi ya bar duniya a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Muna muku magana ɗaya daga cikin ƙusoshin jam'iyyar CPDM mai mulki a Kamaru, wato Professor Joseph Owona, wanda tsohon minista ne kuma wanda Allah ya sa ya cika ran Asabar ɗin yana da shekaru 78 a duniya. Mutum ne da ya daɗe yana ɗasawa da shi Paul Biya ɗin, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da su aka kafa jam'iyyar mai mulki ta CPDM a shekarar 1985. Mutumin nan ya yi minista har ya gaji, ya yi ministan lafiya, ya yi na ilimi, ya yi na wasanni, kuma kamar yadda muka faɗa yana ɗaya daga cikin tsofaffin kusoshin jam'iyya mai mulki wanda suka daɗe suna ɗaurewa Paul Biya gindi domin ya ci gaba da mulkin wannan ƙasa ɗin. A ƙarƙashin tsarin mulkin siyasa na ƙasar Kamaru, akan zaɓi shugaban ƙasa ya yi wa'adin mulki na shekara bakwai bakwai ne. Tun da Allah ya sa Kamaru ta samu 'yancin kanta a ran 1 ga watan Janairun shekarar 1960, shugabanni guda biyu kacal ta yi. Na farko shine Ahmadu Ahidjo wanda ya mulkin shekaru 22, sai kuma Paul Biya wanda kamar da muka ce ya share shekaru 42 yana mulki. To a wannan kashi na biyu da za mu kawo muku na muhawarar da muka soma a makon jiya a tsakanin Shehu Usman, wani mai fashin bakin harkokin siyasa daga birnin Yawunde, da Muntari Hamisu, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar adawa ta SDF daga Bamenda, da Muhammadu Jafaru wanda wakili ne na jam'iyyar da ke mulki ta Paul Biya ɗin wanda ya fito daga Bartuwa, da kuma Sisi Bamanga daga birnin Duwala kuma wanda shi ma ɗan jam'iyyar adawa ne ta FSNC. Za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa su wacce suka yi a ƙarƙashin jagorancin wakilinmu na can Yawunde, Muhammad Bashir Ladan. Kuma yau za mu share fage ne da wannan tambaya: me yasa ƙasashen da ba sa bin aƙidar demokuraɗiyya irin su China sun fi samun ci gaba na masana'antu da tattalin arziki fiye da ƙasashen da ke bin aƙidar demokuraɗiyya nan?
In ka duba yanzu, mafi akasarin ƙasashen da ba su a demokradiyyan su suke ci gaba. Yanzu misali, in ka duba ƙasar China, ai ba demokradiyya ake a China ba, kowa ya sani. A India ma su ma kasan salo irin nasu demokradiyyan. Ƙasashen da suke a nan Rasha, kasan irin demokradiyyan su, amma sun da suke tsantsan demokradiyyan, ita Faransa da take ikirarin demokradiyya da ita Amurka, ai ana ganin irin cikas da suke samu. In abu yayi daidai da ra'ayinsu demokradiyya ne, in ya saba musu kuma duk yanda za su yi su karya wannan kundin tsarin mulkin demokradiyyan, karyawa suke. Gaskiya demokradiyya a ƙasar Kamaru ita ta kawo mana cikas.
To bara mu koma sashen Muntari Hamisu kuma a can Bamenda. Malam Muntari Hamisu, to ko menene ra'ayinka kan ci gaban demokradiyya a nan ƙasar Kamaru tun 1990?
Demokradiyya na nawa a nan ƙasan Kamaru, domin in mun lura tun 1990 lokacin da aka jam'iyyu daban-daban da ƙarfin SDF a wannan lokacin, an kama ganin cewa kowa ya yi sai faɗi abin da ya ga dama, wanda dai ya ga ana taka doka saboda a yi gyara. To amma a ƙasa yau ba dama mutum ya fito ya yi zanga-zanga saboda neman haƙƙinsa ko wani biyan buƙata, sai a kama shi a rufe sa. Kaga demokradiyya a nan yana nawa.
Ta wajen zaɓe, mun duba hukuman zaɓe, shugaban ƙasa shi ke zaɓe wanda suke zama a hukuman zaɓe, kuma idan sun hau su ba abin da suke tunawa illa kawai su ga cewa jam'iyyar shugaban ƙasa ta lashe zaɓe. Wato akwai magudi sosai a wajen lokacin zaɓe. Eh, akwai ɗan sanji kam a wajen maganan zaɓe, amma magudin na da yawa har yau. Muka duba gabanin a haɗe ƙasashen biyu, wato West Cameroon da East Cameroon, 1957 zuwa 1950 zuwa 1959, akwai su KNDP na su Ndere da su Foncha da sauransu, kowa na da jam'iyyar shi. A lokacin demokradiyya so haɓaka kafin sashen Ingilishi su haɗe da sashen Faransa. Amma da aka haɗe kuma shi aka take demokradiyya, shi kuma 1990 nan da aka sake dawa da demokradiyyan kuma da ba a bashi ma ana aiwatar da shi.
So, Alhaji Muhammadu Jafaru, duk yadda aka yi dai mai yiwuwa amsar ka za ta bambanta da ta shauran in duba da cewa kai kana daga cikin jam'iyyar RDPC ko kuwa CPDM, wato jam'iyya mai mulki kenan, duba da cewa ko kuke riƙe da abubuwa a nan. Menene ra'ayinka kan wannan tambaya tamu?
Dangane da batun demokradiyya a cikin ƙasar Kamaru, babu dai abin da za mu ce sai dai mu sake gode ma shugaban ƙasa Paul Biya da mataimakansa dangane da ci gaban tsarin demokradiyya a cikin ƙasar Kamaru. Domin ko shakka babu, a cikin Afirka dai Kamaru na daga cikin ƙasa wanda za ta yi tutiya da ci gaba, wanda ƙasa ce wanda ta ba mu kowa ya 'yancin addininsa, ko da wuta kake bauta mawa, matuƙa baka takura ma wani ba, baka da matsala. Wannan ci gaba ne ta ɓangaren addini wanda aka samu. Na biyu kuma ta wajen ƙungiyoyi na siyasa, yau kamar na da ƙungiyoyi na siyasa daban-daban a cikin wayannan ƙasashen, kuma kowa yana kawo nasa tsari na wannan ƙungiyar nasa. Bayan haka kuma dangane da ci gaba na yau da kullum, mu'amala tsakanin ƙasashe da ƙasashe da tsakanin mutane da mutane, Kamaru ta yi rawan gani ta wannan ɓangaren. Saboda haka babu abin da za mu iya cewa wannan ci gaba da muka samu, Allah ya daɗa tafiyar da mu akan haka.
So, Malam Bamanga, baka ga cewan idan ka ce babu ci gaba a fannin demokradiyya, dole kenan za a duba cewan kuma 'yan adawa ku kanku da naku laifin a ciki ba, kuma ba ku da wani alhaki kan wannan abun da kuke gani kamar babu ci gaba?
A gaskiya a ce wai akwai namu 'yan siyasa a ciki, eh to za a iya ce eh, amma ni zan ce maka o'o o'o. Don me sa? Don daidai in ka duba ko ni da kai gani na a cikin matashi a birnin Duwala, matasa a cikin birnin Duwala, ina kokartawa yanda nake yanda zan iya ne, wato nuna ma waɗansu matasa cewa a siyasance za a iya fitowa ana faɗan ra'ayinsa. Amma kaga ko ni wata sa'in na fito na ba da ra'ayi na, kaga gwamnatin din wato ma Duwala suna takura mini wata sa'in, har suna ce min wai ina so wato in kawo tashin hankali a birnin Duwala, a birnin da nake. Mun san cewa yau shekara 30 kenan wato abin da ake kira multipartyism ya shigo a ƙasashen mu na Afirka. Amma gaskiya an ka duba yau shekara 30 din, wato demokradiyya a ƙasar mu, ƙasar ta Cameroon, an ci gaba ne ko an koma baya? Yadda na gaya maka dan uwana, mun koma baya. Mun koma baya don me yasa? Mun koma baya domin akwai 'yan siyasa da suke na kulle. Mun koma baya domin akwai 'yan jarida da aka kulle. Mun koma baya domin yau in ka duba duk 'yan siyasa da duk 'yan jarida, wato mafarkin su ɗaya ne, su samu su fita ƙasan Cameroon, su tafi Canada, su tafi Etazuni, su tafi Russia, su tafi Faransa, su tafi Spain, su tafi duk waɗansu ƙasashen da suke cewa a can suna da wato daidan ba da ra'ayinsu ba hadde, wato in suka ba da ra'ayi ba za zo a ci masu mutunci ba, ko kuma ba za zo a taɓa su ba, a ce masu ma za a yi masu wato fashi ko kuma za a yi masu kamu.
So, Malam Hamisu Muntari, to ai wasu 'yan siyasa sukan ce yau idan demokradiyya ta gurɓance a ƙasar Kamaru, kuma 'yan adawa da naku alhakin. To wada ya za ka amsa musu wannan?
Jam'iyyar adawa suna da yawa a ƙasan Kamaru. Wannan dabara ne na gwamnati na rarrabe kan 'yan adawa.
Shi ya saka take taimakawa, take ba da tallafi wa 'yan adawa saboda a rarrabe, a samu jam'iyya da yawa, yadda ita gwamnatin za ta dinga samun nasara akan 'yan adawa. Ba wai a aikacen adawa suka kawo gurɓancewan demokradiyya a ƙasan Kamaru ba. Na biyu kuma, gwamnati tana sayan waɗansu 'yan adawan wanda ba za mu iya ce a fili ba, amma na ba su mukami a cikin gwamnati. Kaga aka zaɓi ɗaya daga cikinsu aka ba shi ko minista ko darekta ko wani abu, sai ka ga yana bin bayan, yana goyon bayan abin da gwamnati ke faɗi kenan. Wato a nan kana sanin cewa shi ba ɗan adawa ba ne, amma da sunan ɗan adawa ya tashi. To muna da irin su da yawa wanda sanin mu ne gwamnati ne suka kawo wannan dabaran ganin cewa sun raunana ƙarfin 'yan adawa gabaki ɗaya a ƙasan Kamaru.
So Alhaji Muhammadu Jafaru, sai dai ai 'yan adawa da yawa kamar yadda muka ji su suna wato alakanta rashin ci gaban ƙasa da yadda jam'iyyar ku ta RDPC take gudanar da mulki, alhali a cikin wato tsari irin na demokradiyya muke. Kaga sun lissafa misali kamfanoni kamar na jirgin sama da jirgin ruwa da kuma matsalar wuta lantarki da shauransu da ruwan sha da abin da ya kamanci haka, duk sun alakanta shi da cewa a yadda jam'iyyar ku na ta RDPC take tafiyar da mulki, wannan shi ya janyo wato wahalhalu makamantan wannan. Me zaka iya faɗa mana kai?
Wannan kuma tunaninsu ne. Ka san kuma shi mutum yau ba za ka iya hana shi tunanin abin da yake so ba. Amma idan za su bi gaskiya kuma su tsaya su yi tunani da hankalinsu, sun san cewa yadda ake gudanar da yanayin tafiyan ƙasan Kamaru tafiya ce da ake yi tafiya mai kyau. Ba wai don ina cikin ƙungiya na shi RDPC ba ne zan mara mata baya 100%.
To madalla, to bari mu ja burki a nan sai Allah ya kai mu wata Talata, kuma in Allah mai mu din za mu fara ne daga kan kalaman da shi Jafaru da ke wakiltar jam'iyya mai mulki a Kamaru yayi na cewa ai sauran jam'iyya adawa suna kushewar jam'iyyar su ta Paul Biya ne saboda sun gagara sai abin da Paul Biya yake yi domin kawo Kamaru ci gaba. Shin wannan gaskiya ne? To muna godiya ga su baƙi namu da kuma shi wakilin namu Muhammad Bashir Ladan da ya shirya mana wani muhawara daga can birnin Yawunde. Ku huta lafiya, ne Aliyu Mustapha Sakkwato a Washington.
To a gaishe ka, kada kuma ku bari a ba ku labari. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ai mu iyayen mu mata, mu ma muna da namu sakacin, amma idan ka lura talauci duk shi ja mana wannan tsari.
Wannan magana kidnapping da yara suna ɗauke yana damun shi, yana kawo wahala a cikin gari Kano.
Dama abin da dama shi wannan sarkin mu ya saba shine peace, shine love peace, kuma ka bashi makamin peace ma saboda kan peace ke ko menene.
Shirin 'yan ƙasa da hukuma kenan da za ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu dai ga Sarfilu da tashin muhimman kanin labarai.
To wani hari da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon jiya Litinin, alama ta baya bayanan da ke nuna yiwuwar ɓarkewar rikici a Gabas ta Tsakiya. Wani jami'in ƙasar Lebanon ya ce harin da aka kai kan wata mota ya kashe wani kwamandan rundunar Hezbollah da ke aiki kan iyakar ƙasar da Isra'ila. Hezbollah ta bayyana kwamandan a matsayin Wissam Al-Tawil, yanda wani jami'in tsaro ya ce yana gaba-gaba wajen tafiyar da ayyukan Hezbollah a kudancin ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce shugabannin yankin Gabas ta Tsakiya sun ƙudiri aniyar daƙile yaɗuwar rikicin Gaza, kuma akwai kyakkyawar fahimta kan buƙatar samar da maslahar siyasa ga Falasɗinawa. Blinken ya shaida manema labarai a filin tashi da saukar jiragen sama na Al'ula da ke Saudiya cewa ya kamata yankin yammacin kogin Jordan da Gaza su kasance ƙarƙashin jagorancin Falasɗinawa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasser Kanaani ya bayyana cewa Iran na fatan za a warware matsalolin da ke hana musulman Iran zuwa umara a ƙasar Saudiya nan ba da jimawa ba.
To da kuma takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai kuma da hantsi mu sake shigowa da wani sabon shirin. Kamar kullum za ku iya sauraron shirye-shiryen namu da duka rahotanni da muke gabatarwa hamma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma yin tsokaci a.